Abu Yasir makaranta da ke koyar da halayya ta gari a gare mu al'umma. Abu Yasir Online Institution. Abu Yasir Online.
Malam ya ce inna mabadi a kulli ilmin ashara alhadd wal mawdu'u thumma thamara. Sannan sai mu zo magana akan mawdu'in hadisi. Shi hadisin akan me yake magana? Me mawdu'in hadisi? Hadisin da ya zo akan me yake magana? Hadisi da ya zo yana magana ne akan Annabi sallallahu alaihi wasallam, ko akan yanayin yanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi rayuwa, akan yanayin yanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tafiyar da rayuwarsa, akan sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, me yake yi idan ya tashi daga bacci, me yake faɗa idan ya tashi daga bacci, in zai ci abinci me zai ce, ko in zai yi wanka ya yake yi, idan zai yi alwala ya yake yi, idan zai yi sallah ya yake yi, ya yake mu'amala da mutane, ya yake mu'amala da matansa, ya yi mu'amala da sahabbansa, ya yi mu'amala da yara. Wannan shine a taƙaice hadisi, ko? To wannan shine maudu'in hadisi, a gaya mana yanayin yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi rayuwa, ko? Mu kuma me zai amfane mu wannan? Saboda mu koyi da shi, saboda shi shine abun koyi a wajen mu, saboda Allah subhanahu wataala ya ce laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana liman kana yarju Allah wal yawmal akhir. To kaga shine abun koyi a wajen mu, to dole ne mu karanci tarihinsa, mu karanci sirarsa, mu fahimci yadda ya tafiyar da rayuwarsa, mu ma sai mu ƙoƙari mu koyi da shi, mu tafiyar da rayuwar mu bisa tafarkin da ya tafiyar da rayuwarsa. To kaga akan wannan abun hadisi yake magana, to shine mawdu'in hadisi, ko? Yace inna mabadi'a kulli ilmin ashara al-hadd wal mawdu'u thumma ath-thamara. Ath-thamara ita ce fa'idar karantar hadisi. Idan ka fahimci wannan abun, kaga a bayani na na yanzu nan na faɗi thamarar karantar hadisi, ko? Shine mai koyi da Annabi sallallahu alaihi wasallam, dan me? Dan mu samu lada, dan mu samu yardar Allah, dan mu sauke nauyin da Allah ya dora mana na wajibcin abubuwan da ya dora mana, dan mu samu yardar Allah, dan mu rabauta a lahira, ko? To wannan shine thamarar ka karanci hadisi, ka san me, ka san abubuwan da Allah ya wajabta ma, ka san yanayin yadda zaka bauta wa Allah Ubangiji subhanahu wataala. Yace inna mabadi a kulli ilmin ashara al-hadd wal mawdu'u thumma ath-thamara. Sai ya ce nisbatun wa fadluhu wal wadi'u. Nisbatun, idan aka ce nisba bi ma'ana jinginawa, shi wannan hadisin zuwa ga wannan ilimi za a jingina shi. An gane? Shine maganar wannan. Mun san da akwai ilimin, da akwai ulumul Qur'an, ko da akwai ulum al-hadith, da akwai ilimin fiqh, da akwai ilmin usulul fiqh, da akwai aqida, da akwai ilmin lugha, da akwai sira, da akwai tarihi. Duk wannan ulum ne, kowanne ilimi ne daban, kuma in ka bincika shi za ka ga yana da rabe-rabensa da abubuwan da suke ƙarƙashinsa. To tun da hadisi muke magana, kaga kai tsaye za mu fahimci cewa za a jingina shi ne zuwa ilmul hadith, ko ba haka ba? Tunda magana ake akan hadisi, balma shine asalin hadisin, to za a jingina shi ne zuwa ga menene? Ilimin hadisi da duk abin da ya danganci hadisi. Yace nisbatun wa fadluhu wal wadi'u. Al wadi'u shine wanda ya fara kirkiran hadisi, ko? To waye ya fara kirkiran hadisi? Masdarin hadisi shine Annabi sallallahu alaihi wasallam, saboda shine ya faɗa, amma kuma shi ma wahayi aka yi masa. Kaga wa ya fara kirkiran hadisi? Kaga Allah Ubangiji subhanahu wataala, tunda shine yake wa Annabi sallallahu alaihi wasallam wahayi sai ya faɗa. An Allah da kansa ya ce a Qur'ani, wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyu yuha allamahu shadidul quwa. To kaga shi ma abin da yake aiwatarwa wahayi ne na Allah subhanahu wataala yake masa. To kaga mun fahimci cewa ashe hadisi in aka ce waye asali alwadi'u, wanda ya fara kirkirar hadisi, sai dai a ce Allah Ubangiji subhanahu shi ya fara kirkirar hadisi ta hanyar wahayi, kamar yadda ya kirkira Alkur'ani ta hanyar wahayi. Amma bambancin shine shi Alkur'ani maganar Allah ce ya faɗa, shi kuma hadisi wahayi ake wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, ai masa ilhama, a kimsa masa a zuciya sai ya fahimta ya faɗa. An gane? To almasdar ra'isi duka Allah Ubangiji subhanahu wataala, amma kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ya fahimci, shi shine ya faɗi hadisi. An gane? To kaga mun gama da wane ne ya kirkiri hadisi. Mu bambance, ba ilimin hadisi ba, a'a, shi hadisin. Saboda bambanci, shi hadisi daban, ilimin hadisi kuma da akwai malaman da suka kirkire shi, ko? A lokacin kaman Ibn Salah, kaman irin su Abubakar al-Baghdadi, kaman irin su wannan manyan malaman. Bayan su aka zo aka samu su, a bayan su Ibn Salah da irin su Abubakar al-Baghdadi, aka zo aka samu irin su Al-Khatib.
Da suka zo suka yi wa hadisi hidima. Sannan daga baya aka taho har aka zo zamanin irin su Imam Bukhari, Imam Muslim, aka zo aka samu su Ibn Majah, aka samu su Abu Dawud, su Ahmad bin Hanbal, su Abdurrazzaq a musannaf ɗinsa, su Ibn Hibban, su Al-Hakim a littafinsa Al-Mustadrak. Duk waɗannan malaman hadisi ne, su irin su Auza'i da manyan malaman hadisi irin su Ibrahim an-Nakhai, irin su Ishaq bin Rahawaih, ko waɗansu na cewa Rahuya. Duk waɗannan sunayen manyan malamai ne wanda suke jibal ne a ilimin hadisi, kusan su ne suka yi wa hadisi hidima. To amma mu magana muke akan shi hadisin karan kansa, an gane? To da bambanci. Nisbatun wa fadluhu wal wadi'u, ya ce wal ismu li istimdadu hukm ash-shari'u. Shi kuma sunan abin nan din, wal ism shine sunan abin nan din, sunan hadisi. Mun san magana muke sunan ilimin, sunansa shine hadisi, ko inda magana muke akan hadisi, ko kuma sunansa shine hadisi. Al-istimdadu, daga ina aka samo shi? Me masdarin hadisin? Daga ina aka samo shi? Masdarinsa shine Annabi sallallahu alaihi wasallam, ko daga shi istumidda alhadith min Annabi sallallahu alaihi wasallam, li'annahu huwa masdarul hadith, cewa daga Annabi sallallahu alaihi wasallam aka samo hadisin saboda shine ya fara faɗansa, an gane? Wal ism al-istimdadu hukmu shari'u. Hukumu shari'u shine hukuncin ash-shari'. Anan abin da ake nufi shine hukuncin shari'a da abin da Allah ya umarni akai. Me hukuncin Allah akan karantar ilimin hadisi ko da karantar hadisi? Mun san cewa da akwai ilimin muka da fannoni da yawa a duniya. Waɗansu masu amfanarwa ne, ya halatta ka je ka karanta, waɗansu kuma masu cutarwa ne, an gane? Ilimin tsafi ai ilimi ne, karantarsa ake sosai, to amma ya haramta ka karanta saboda mai? Saboda zai gurɓata ma aƙidarka, zai gurɓata ma rayuwarka, kuma zai sa ka lalata rayuwar mutane, ka gurɓata wa bayan Allah rayuwarsu. Shi yasa ya haramta. Ilimin haɗa giya shi ma ilimi ne, ko? To amma an haramta saboda Allah ya hana shan giya, kuma in ka haɗa ta zaka gurɓata wa waɗansu tarbiyya, kai ma zaka gurɓata wa kanka, zaka gurɓata ayyukanka. Ilimin haɗa ƙwaya, ilimin haɗa wayannan, duk ilimi ne wanda ake yin su, ake karanta su na musamman, amma ya haramta kai a matsayinka na musulmi ka karanta wannan ilimin saboda mai cutarwa ne. Amma in aka zo aka ce ilimin hadisi, ilimin hadisi kaga ai ilimi ne mai amfani da gaske, kuma ilimi ne balma ya zama wajibi akan ka kai ya musulmi ka kanci ilimin hadisi, saboda ta hanyar ilimin hadisi zaka fahimci abin da Allah ya ɗora ma, abin da Allah ya wajabta ma. Mun san cewa Allah Ubangiji subhanahu wataala ya gaya mana dalilin da yasa aka same mu a bayan ƙasar nan, ko? Allah subhanahu wataala ya ce a suratul Zariyat: wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Ban halicci aljanu da mutane ba face sai dan su bauta mu. To wannan shine babban abin da ya kawo ka duniya. To idan ko ka gane wannan, kaga ai wajibinka ne ka tashi kai sa'ayi, ka je ka nemo ilimin da zai baka dama ka fahimci yaya za ka yi ka bauta wa Allah. Kaga hadisi yana nan ya zama to wajibi ne akan ka, kuma fardu ain ne akan kowanne musulmi ya karanci, ya fahimci hadisi, saboda da shi zai bauta wa Allah. Amma ba za a ce wajibinsa ne ya karanci gabaki ɗaya ilmul hadith ba. Ana so idan ya karanci ilmul hadith gabaki ɗaya, wannan falala ne. Amma shi kansa hadisin, alal aqal hadisin da yake magana akan aqidu, da yake magana akan fiqhu da wannan, du wajibin mutum ne ya je ya sani saboda ya san yadda zai ya bauta wa Allah. Idan ka zo za ka yi sallah, ya za ka yi? Qur'ani ya ce mana wa aqimus salata wa atuz zakka. A ina muka san cewa sallah al-asuba raka'a biyu ce, sallar azhar raka'a biyu ce? A gurin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce sallu kama ra'aytumuni usalli, mi koyi da shi wajen sallah, mi sallah kamar yanda yayi. Kaga da sai a nan muka gane cewa lalle sallar asuba raka'a biyu ce. To kaga wajibin ka ne ka karanci ilimin hadisi, ko ai ka karanci hadisai, ka fahimci ma'anonin su dan ka san yanda zaka yi ka bauta wa Allah. Yace nisbatun wa fadluhu wal wadi'u wal ism istimdadu hukm ash-shari'u. To a nan daga hukumin shari'u mun gama faɗan wayannan abubuwan guda 10, wanda kowanne ilimi, ba wai ilimin hadisi ba, kowanne ilimi in zaka karance shi to sai ka yi la'akari da wayannan abubuwan guda 10, saboda za su kasance su ne mabuɗin da zaka shiga wannan ilimin dan ka fahimce shi. Yanzu ka zo zaka karanta abin da ya shafi nahau ko lugha, sai ka je baka san, baka zo ka kalli definition din nahawun me ake nufi da shi ba. Kawai kana zuwa ka kutsa, kana zuwa buɗewar farko kawai ka tafi fir, sai ka buɗe shafi na 20. Kawai sai ga shafi na 20 a cikin littafin nan ana cewa jam'ul muzakkar salim. To in kawai ka karanta jam'ul muzakkar salim, yaya za ka yi ka fahimta? Dole da akwai abubuwan da za ka fahimta a baya, ko Sai ka je ka san me ake nufi da ilmin lugha, me ake nufi da ilimin nahau, me malaman nahau suka ce, menene ilimin nahau a karan kansa, akan me amfanin ilimin nahau a gare ka, me zai amfanar da kai, me hukuncin sa, Allah ya halatta ka karance shi ko bai halatta ba. In ka bi wayannan abubuwan guda 10 mabadi din, to bayan ka gama da su sai ka kutsa ka fara shiga cikin wannan ilimin. Shi yasa malamai suka kawo wannan abubuwan guda 10, suka ce su ne wanda kowane ɗalibin ilimi ya kamata ya fara karanta su, sannan in ya fahimce su yanda ya kamata sai ya fara karantar ilimin yanda ya kamata. Shi yasa a ƙarshe sai ce masailun wal ba'd bil ba'd iktafa wa man dara al jami'a haza sharafa. Masailun, yana magana yana cewa kowanne ilimi yana da matsaloli da yawa. To waɗansu a cikin ɗaliban ilimi ko malamai suna ɗaukar manyan masail wanda su ne suke usuli, manyan ƙa'idodi na masail ɗin wannan ilimin su san su. Saboda idan suka san su suna iya sanin ƙananan na ƙarƙashin su, to sai su tsaya a haka. Waɗansu kuma suna karantar manyan masail ɗin da ƙanana da duk furu'i, sai su haɗa komai. Shine sai ce masailun wal ba'd bil ba'd iktafa wa man dara jami'a hadha sharafa. Bi ma'ana wanda ya karanci masail ɗin ilimin muka gaba ɗaya da manyan da ƙananan da furu'in gabaki ɗaya, ya samu falala, ya samu ɗaukaka, ya zama mai ilimi sosai. To wannan da akwai ƙarin falala da ƙarin ɗaukaka da ƙarin abin nan, da ƙarin amfanuwa da mutum zai yi da kasancewa ya fahimci duk sauran masail ɗin da suke alaƙa da wannan ilimin. A taƙaice wannan su ne abubuwa guda 10 wanda yawanci idan na fara karantarwa ina la'akari da su, saboda wannan ita ce hanyar malamai a wajen neman karatu ko kuma wajen talabul ilm da karantar ilimi. A kai tsaye za mu shiga maudu'inmu na farko wanda yake magana akan anniyatu wal ikhlas. Unwanin hadisin farko kun ga an sa anniyatu wal ikhlas. Me ake nufi da niyya? Anniya ita ce alqasd, manufar mutum lokacin da zaka kirkiri ka kudurta a zuciyarka cewa zaka aikata kaza, to wannan abin da zaka aikata me manufarka a zuciya? An gane? Lokacin da zaka kirkiri niyyar kai insha'in niyyar a zuciyarka, to insha'in manufarka lokacin da zaka aikata abu shine anniya, alqasdu. Alqasdu kuma manufa. An gane? Abin da ka yi itikadi a zuciyarka, ka zaci zuciyarka ta yi imani da shi, ka yadda da shi, sannan har ka kudurta a zuciyarka. Za na? A hadisi baka ji tun farko ba, hadisi ne. Shafi na 16. Afuwan, ban ce ku buɗe, kowa ya buɗe hand out zuwa shafi na 16. An gane? Malamin musalawul hadisi zai zo, idan ya zo zai kare muku bayani akan ilimin hadisi da tarihin ilimin hadisi da malamai. Kaga ani ban muku wannan bayanin ba, iya ta'riful hadith ne muku, sau da hadisi za mu karanta. Kamar yadda nake ina magana, kamar yadda nace ɗazu ina magana akan niyya. Niyya ita ce manufa, ita ce lokacin da zaka yi kirkiri ko kuma za ka kirkiri niyya a zuciyarka, za ka ƙudurta a zuciyarka cewa za ka aikata kaza, kuma manufarka ta aikata kaza ɗin nan kaza ne. An gane? Za ka yi azumin watan Ramadan saboda ka sauke nauyin wajibcin azumin da Allah ya ɗora ma na azumin watan Ramadan. To saboda ka sauke nauyin da Allah ya ɗora ma na wajibci, wannan shine manufarka a yin aikin. An gane? To ita ce hakikanin niyya. Wani kuma zai yi sallah a gaban wani bawan Allah dan ya gan shi ya yaba hankalinsa, saboda yana da me? Yana so dan ya gan shi, saboda yana so ya je gida idan ya samu lokaci ya nema a bashi dama ya auri yarsa. To ya gyara sallah, ya gyara dan ya fito a mutumin kirki. To nan menene manufarsa? Na manufarsa neman waccan yarinyar ta wannan mutumin da yake so. Kaga nan ita ce niyyarsa ko? Kaga niyyarsa ta fito kuru-kuru ko? To shine ake magana akan niyya ko? Kowa da niyyar, kowa lokacin da zai yi aiki, kafin ya aikata abin da zai aikata, da akwai niyyar da take gabatar wannan aikin, wadda ita ce manufarsa a zuciya, ba wanda ya sani sai Allah. Shi yasa ake haɗa niyya da ikhlasi. Kaga shi yasa anan ma aka ce an-niyyatu wal ikhlas ko? Ikhlasi shi kuma shine ka tsarkake ayyukanka, ka yi su dan Allah shi kadai. An gane? Shine irin wancan.
Ka yi aikin hajji saboda ka yi itiƙadi a zuciyarka, ka yadda ka yi imani cewa Allah ne ya ɗora ma wajibcin aikin hajji. To za ka yi shi don ka sauke wannan nauyin na wajibci da Allah ya ɗora ma, ko don kuma ka nemi yardar Allah Ubangiji Subhanahu wa ta'ala, don ka nemi samun rabauta a lahira, ko to sai ka je ka bautawa Allah, ka yi wa Allah biyayya, ka yi aikin hajji. Kaga a nan manufarka shine manufa mai kyau, kuma manufar ta haɗu da ikhlasi. An gane? Ka tsarkake ayyukanka saboda Allah Ubangiji Subhanahu wa ta'ala. To shine anniyatu wal ikhlas. Ɗaya daga cikin abubuwan da malamai suke yawanci idan za su fara rubutu ko za su fara karatu a kowanne majalisi, suna fara shi da wannan hadisin na anniyatu wal ikhlas, saboda niyya da ikhlasi sun danganci, sun shafi kowanne aiki. Za mu zo mu gani malamai suka ce wannan hadisin da ya zo da anniyatu wal ikhlas su huɗu ne, hadisai ne guda huɗu wanda suka zo idan mutum ya riƙe su ya fahimce su, su ne madogarar addini ga baki ɗaya, su ne amud ɗin addini. Za mu zo mu karanta su a nan. Saboda haka ba wani aiki da za ka yi shi in dai ibada ce, dole sai niyya ta shiga. An gane? Za mu zo mu yi magana a nan. A hadisin yana cewa an Umar bin al-Khattab radiyallahu anhu, an Umar, wanda ya karɓo hadisin daga gurin Umar ya yi amfani da an. An a ilimin hadisi suna ce mata an'ana. An'ana kuma lafazi ne wanda ake amfani da shi na jingina hadisi zuwa ga wani. Shi kuma zancen jingina magana zuwa ga wani yana nunawa ba lalle ya zamanto ya wajaba lalle wanda yake faɗan hadisin ya ji direct daga wani ba. Ƙila shi ma ya dogara da wata wasita ko da wani wanda ya bashi labarin ya yadda da gaskiyarsa. An gane? Ƙila kuma zai iya zamantowa shine ya ji daga wani ɗin amma ya yi amfani da wannan an'ana ɗin. Ka gane? Bambancin an'ana da sauran lafazan hadisi, kamar ya ce sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. An gane? Ko kuma ya ce bainama nahnu julusun inda Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam idh hadara rajulun fa'ala kaza kaza, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kaza. To kaga yana majalisin, a gaban idansa aka yi. Kaga wannan ya sha bamban da kan cewa an ya ɗauki maganar ya jingina. Kamar kai ne yanzu baka rayu a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam, baka rayu a zamanin magabata ba, amma an ka zo kana karantarwa, ba ka san mutanen da suke gabanka ba ɗaliban ilimin hadisi ba ne, karantarwa kake ko tunatarwa a masallaci. An ka zo zaka faɗa hadisi, mutanen da suke gabanka ba za su fahimta ba, ai ba za ka zo ka ce akhbarana Hammadu bin Salama an al-A'mash an Yazid an Ibn Ishaq Rahawai akhbarana jadduhu an abihi an Abdullah bin Abbas an Nabi sa. Kaga ai ba za ka yi wannan ba. Kai tsaye za ka ce an Nabi sallallahu alaihi wasallam annahu qala, ko saboda ba ɗaliban ilimi ne suke gabanka ba. To kaga kai ma ka ɗauki hadisin nan ka jingina shi zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam direct, ko? Amma mutane za su karɓi magana ka so da sun yadda da gaskiyarka. An gane? Saboda sun yadda da gaskiyarka sai su karɓi wannan maganar a matsayin maganar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce, sai kai amfani da ita. In kuma wani ya zo zai challenging ɗinka ya tuhume ka ina ka samu, sai ka zo ka buɗe masa rijalul isnad, ka buɗe masa maganganun malamai akan hadisin, ka gaya musu cewa wannan hadisin rijaluhu kulluhum thiqat, kaza da kaza, akhrajahu lahum ashabul kutub sita da irin wannan duka, tabbatar da cewa hadisi ne misali ingantacce, aka ce sabata sanadan wa matnan, du kai musu bayani. An gane? To don haka kaga sai aka fara da an Umar bin Khattab radiyallahu anhu, aka ɗauki maganar aka jingina wa Umar bin Khattab saboda shine babbar wasita. Saboda shi hadisi idan aka jingina shi zuwa ga sahabi, to ana ɗaukar sa a matsayin gaskiya saboda as-sahabatu kulluhum udul. An gane? Sahabbai gabaki ɗayan su adalai ne, ba abin tuhuma a gurin sahabbai. Adalar sahabbai kuma sun same ta ne a cikin Alkur'ani mai girma, kuma ayoyi ne wanda ana karanta su har kiyama ta tashi. Ubangiji Subhanahu wataala ya ce was-sabiquna al-awwaluna min al-muhajirin wal ansari wal ladina tabauhum bi ihsanin radiyallahu anhum wa radu anhu. Allah ya ce laqad radiyallahu anil mu'minina idh yubayi'unaka tahta ash-shajara. Su waye wa'annan? Sahabbai ne. Was-sabiquna. Kaga a nan dan ana so a tabbatar ma da su, sai aka ɗauki wani abu da malamai suke ake magana da shi, ake cewa iqa'il hujja bi dilalatul wasf. Shine a kafa ma hujja tare da amfani da siffar mutum ba tare da an kira sunansa ba. Saboda a baka siffofinsa kamar yadda muka yi magana akan tarifi, ko a baka siffofinsa ta yadda za a keɓe shi, a iyakance shi, a ce lalle shi ake nufi. An gane? To kuma waye zai zo ya fahimci cewa ba sahabbai ba ne? Waye zai kuma ya zo ya tuhumi sahabbai, mutanen da Allah Subhanahu wata'ala ya ce ya yarda da su? Kaga ya ce wasabiquna, wanda suka gabata, ya ce al-awwaluna, na farko farkon su. Ba ya isa ba ma sai da aka ƙara fito ma da shi ƙuru-ƙuru, aka ce minal muhajirin wal ansar.
Ya za ka ce ba sahabbai ba ne? Ba ka da hujjar in dai kana fahimtar Larabci yadda ya kamata, baka isa ka ce a nan ba sahabbai ake nufi ba, ko? Sannan kuma aka biyo baya aka ce laqad radiyallahu anhu, Allah ya yarda da su. Kuma ka zo a ƙarshe ka zo ka tuhume su. In dai ka tuhume su, to ka tuhumi Qur'ani. Don haka baka da ikon da zaka ce da akwai wani a cikin sahabbai zaka iya tuhumarsa. Gabaki ɗayan su ne anan. Kuma aka ce as-sabiquna, aka yi amfani da al-jam'ul mudhakkar salim, duk gabaki ɗaya aka yi amfani da al-jam'ul mudhakkar salim saboda sunan ya ƙunshi gabaki ɗaya sahabbai bala istithna. Saboda haka hadisin ya je gurin sahabi, to sahabi adili ne. Sahabi ba zai yi yayi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam ƙarya ba. Sahabi ba zai yi ya ƙirƙiri labarin ƙarya ya jingina wa Annabi sallallahu alaihi wasallam ba. Sai dai a ce misali yayi kuskure ko yayi amfani da wani lafazin wanda bai bada ma'anar wannan hadisin ba, kuma za mu samu waɗansu sahabban sun bayyana wannan, ko ba haka ba?
Abu Yasir Institute ta zamani ta fito, muradin ta mayar da al'umma hanyar gaskiya.
Ku zo ga wani albishir.
Ina ɗalibai masu neman ilimi a ko'ina a faɗin duniya, maza da mata, yara da manya? Abu Yasir Institute ta shirya tsaf mun koyar da ku ilimin addini da na zamani. Akwai koyar da karatun Alƙur'ani, hadisi, fiqihu, karatun sira, koyar da ibada a aikace. Suna koyar da ilimin zamani kamar Turanci, lissafi da chemistry da sauransu. Babu shakka makarantar Abu Yasir Institute suna da ƙayatattun shirye-shirye irin su Mene a Kai da shirin Duniya Makaranta, shirin Mata Tushen Al'umma, ta yani tarbiyyar 'ya'yana da kuma sanin tarihin al'adu na sassa daban-daban a ko'ina da ke faɗin duniya. Ku dai ku hanzarta domin samun ilimin addini da na zamani. Domin ƙarin bayani sai a tuntuɓa lambar waya +1 336 232 8438. Abu Yasir Institute, samar da ilimi da ci gaba domin al'umma. Kada ku manta ku danna subscribe da ƙararrawa, kana kuma ku yi like.
Abu Yasir Institute ta kowa. Ta kowa.
Domin ba da gudunmawarku ko taimako, danna link ɗin da yake ƙasa cikin sashen description ko ku bibiye mu a donation page ɗinmu. Allah ya amshi kyautatawarmu ya kuma datar da mu baki ɗaya, amin. Abu Yasir Institute, ilimi da samar da ci gaba domin al'umma.
Sai ya ce an Umar bin Khattab radiyallahu anhu qala sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqul. To kaga anan Umar bin Khattab shi kuma da ya tashi bai yi amfani da an ba, bai ce anin Nabi sallallahu alaihi wasallam ba, sai ya ce sami'tu. Kaga ya ji da kunnansa, yana majalisin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi hadisin, kaga ya ji da kunnansa. Wannan kuma lafazi ne wanda yake karawa hadisi ƙarfi da inganci. Ya ce sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqul, naji Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa innamal a'malu binniyati, innamal a'malu binniyati. Me ake nufi da wannan magana? Bi ma'ana, lokacin da za ka yi isdarin hukunci, lokacin da za ka hukunta mutum da ayyukan da ya aikata, ba ayyukan kake kallo ba, niyyarsa kake kallo. An gane? Niyya ita ce abin la'akari lokacin da za ka yankewa aiki hukunci. Ana yankewa aiki hukunci ne ta bayan an yi la'akari da niyya. Sai ce innamal a'malu bin niyyati, ana la'akari da aiki ne har ya zama aiki mai kima wanda za a baka lada akai idan ya kasance niyyarka lokacin da zaka aikata wannan aikin niyya ce mai kyau. An gane? Shi yasa aka ce innamal a'malu bin niyyati. A yanzu in baku misali, yanzu idan mutum ya zo suka yi fada da wani, sai aka yi rashin sa'a an samu mutuwa, ɗayan ya mutu. Idan aka je kotu, alkali idan na shari'a ne ya zo zai yanke hukunci, mai zai kalla? Abinda zai fara kallo, zai kalli ya aka yi rasuwar ta faru, shi wanda ya yi dukan da mai ya yi duka. Sai a ce a kawo adatul jarima, a abinda aka yi amfani da shi wajen aikata wannan laifin. To ita adatul jarima ta hanyarta ake iya gano manufar mutum lokacin da ya yi aikata wannan aikin. Idan misali ya kasance biro ne kamar wannan, ya daki wani, ya daki wani da shi, kawai wancan ɗinsa ya mutu. Idan ya je kotu, alkali zai ce masa ya yi kisa da gangan. Kaga ba za a ce qatlul amdi ba, kuma ba za a ce qatlu shibhil amdi ba, sai dai a ce qatlul khata, kuskure aka samu, tsautsayi ne ya faru ya rasu, ko ne da hukunci. Amma idan aka samu ba biro ba ne, a A ce misali wani dogon ƙarfe ne ko wani katako ne mai nauyi, da ya tashi sai ya dake shi misali a baya ko a gefe, an san gurin ba makasa ba ne, amma ya dake shi kuma sai ya zo ya mutu. To wannan me za a ce? Za a ce shibhul amdi, saboda da akwai ganganci a ciki. Ya san na farko wannan abun mai nauyi ne, zai iya raunana shi sosai, kuma ya tashi ya dake shi, kawai dai bambancin bai nemi makasa a jikinsa ya dake shi ba. Kaga shi yasa aka ce shibhul amdi, saboda da akwai ganganci. Idan kuma aka sai aka ko kuma a zo a samu wuka ce yayi amfani da ita ya farka masa ciki, to kaga a nan za a ce qatlul amdi. To kaga a nan ba zuciyarsa muka buɗa muka gani me niyyarsa ba, a'a, abin da yayi amfani da shi wajen dukar ta hanyarsa muka iya fassara niyyarsa, to sai a hukunta shi akan niyyarsa. An gane? Shine abin da yake so nake so ku fahimta a matsayin cewa innamal a'malu binniyati, lokacin da mutum za a yi masa hukunci ana la'akari da niyyarsa ne lokacin da ya aikata wannan aikin. Allah Ubangiji subhanahu wataala kuma shine ya halicce mu, ya alamu ma tukhfi sudur, ya san abin da zukata suke ɓoyewa da abin da yake ɓoye a cikin zuciya. To ya san niyyar kowanne a cikin mu lokacin da zai aikata ko aikin da zai aikata. Shi yasa aka ce da niyya ake la'akari. To Allah saboda adali ne, idan ya tashi zai yanke ma hukunci bisa niyyarka. An gane? Shine ma'anar innamal a'malu binniyati. Sannan innama hasr ne, an yi hasrin hukunta ayyukan da niyya, cewa dole sai an kalli niyyar mutum za a yanke masa hukunci da abin da ya aikata. To sai a nan malam ya ce wa inna ma li kulli mri'in ma nawa, cewa kowa niyyar da yayi da ita za a yanke masa hukunci, kuma da ita za a yi la'akari, kuma da ita za a kalli aikinsa. Kaga shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa mana da kansa, inna Allaha la yanzuru ila suwarikum wala ila ajsadikum, sai ce wa inna ma yanzuru ila qulubikum wa a'malikum. Qulubikum saboda a nan niyya take, a'malikum kuma yanayin aikin yayi daidai da karantarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yayi daidai da shari'ar da Allah subhanahu wataala ya dora mana a matsayin addini ko bai daidai ba. Shi yasa aka ce sharta qabulul amal su ne mai al-ikhlas wal mutaba'a. Ikhlas ya ina yake? A zuciya. Mutaba'a koyi da Annabi sallallahu alaihi wasallam, ka yi shi bisa karantarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To kaga wannan hadisin in ka fahimce shi yana nuna ma haka kuru-kuru da aka ce inna Allah la yanzuru ila suwarikum wala ila ajsadikum, sai walakin yanzuru ila qulubikum wa a'malikum. Yanzuru ila qulubikum ma'ana yana kallon niyyarka lokacin da ka tashi zaka aikata wannan aikin, da akwai ikhlasi a ciki ko babu. Sannan ila a'malikum yana kallon aikin kayi shi bisa karantarwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kayi shi daidai da yanda Allah subhanahu wataala ya ba da umarni ayi ko kuma san ranka kai. To in aka lura da wannan shine sai a yanke ma hukunci ko da ya dace. Shi yasa aka ce wa inna mali kulli mar'in ma nawa. Sai aka buga misali, faman kanat hijratuhu ila Allah wa rasulihi fa hijratuhu ila Allah wa rasulihi. Wanda ya kasance hijirarsa a nan magana ba wai hijirar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ake, a'a, hijirar da mutane za su yi bayan rasuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, saboda kafirai suna nan a bayan ƙasa har kiyama ta tashi, dole da akwai kafirai da suke takurawa musulmai su hana su ibada. To a nan ana magana ne akan idan mutum yana ƙasar kafirci ko kuma ƙasar da aka hana shi ya bauta wa Allah, da aka hana shi ya yi sallah, ya zakka, ya azumi, to ya wajaba a kansa ya tashi ya hijira ya koma ƙasar da zai samu ya bauta wa Allah. Kuma saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya to wannan ake nufi ko wannan ita ce asalin hijira. To da aka ce fa hijratuhu ila Allah wa rasulihi, ila Allah zai kasance zuwa ga Allah saboda ya menene, ya nemi tsira ko da addininsa, ya nemi tsira, ya tsira da addininsa, ya guje ma fitina, ya guje ma rigima, ya guje ma kuntata masa da ake akan addininsa, ya tafi inda zai samu ya bauta wa Allah, ya bauta wa ubangijinsa a cikin kwanciyar hankali. To ilallahi, to a nan dan Allah ya yi ta, kuma Allah shine zai hukunta shi. Kaga yayi daidai da zancen niyya ko? Dan Allah ya yi hijirar, kuma Allah ne zai hukunta shi ya bashi lada akan wannan guduwa da yayi saboda ya bauta wa Allah. To ilallahi wa rasulihi, wa rasulihi a nan me take nufi? Da aka yi atfin ar-rasul a nan, abin da ake nufi ilallahi wa rasulihi bi ma'ana ya kasance yayi koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yayi hijira dan Allah kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi hijira dan Allah lokacin da kafiran Qurayshawa suka takura masa a Makka suka hana shi bautawa Allah. An gane? Ma'anar ta fito ko?
To abin da ake nufi da kenan, sai aka ce fa hijratuhu ila Allah wa rasulihi. Kaga shi yasa saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam shine abun koyin mu. Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya samu kansa a cikin hali irin wannan, me ya aikata? Ya tashi ya yi hijira daga ƙasar da ake kafirci, ya je ƙasar da ake me, da ake musulunci, ko inda suka bashi dama ya bautawa Allah. To kai ma bawan Allah, in ka samu kanka a irin hali irin wannan, sai kai koyi da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya yi hijira dan Allah, ya tsira da addininsa. Kai ma sai kai hijira dan Allah, ka tsira da addininka. An gane? Sannan ya ce wa man kanat hijratuhu lidunya yusibuha aw imra'atun yankihuha fa hijratuhu ila ma hajara ilayhi, muttafaqun alayh. Yace wa man kanat hijratuhu lidunya yusibuha, ya ce wanda kuma ya kasance hijirarsa zai yi ta dan duniya, ya samu duniya, ya samu arziki, ya more da duniya, ya manta da Allah, ya manta da addini, ya manta da manzon Allah, ya hole, ya rakashe, to wannan shi ake nufi. Amma ba wannan maganar ba ta nufin wai wanda ya tashi ya yi hijira don ya je ya nemi arziki, ko ya yi tafiya ya je wata ƙasar don ya yi aikin da zai samu kuɗin da zai kula da kansa, ya kula da iyalinsa, wannan baya ciki. Abin da ake nufi shine ya je ƙasar da zai samu duniya, ya samu kuɗi, kuma ya manta da Allah, ya je ya sharholiyarsa, ya hole. An gane? Amma idan ya kasance ya yi tafiya ne saboda neman arziki, daman Allah ya ce fasiru fil ardi, ko ku yaɗu a bayan ƙasa, kuma Allah ya rubuta wa kowa arzikinsa, ko nahnu qasamna ma'ishatahum bainahum fil hayatid dunya. To Allah ya raba wa kowa arzikinsa. Idan Allah ya kaddara cewa arzikinka ba za ka yi shi a ƙasarka ba, sai ka fita wata ƙasar, dole a can za ka fita ka ne. Abinda ake nufi a nan shine, idan ka fita, kuɗin da ka samu a can me za ka yi da su? Daman fitar taka me yin manufarka? Idan ka fita ne da manufar ka je ka samu, ka tafi ƙasar da ake kafirci, ka je ka samu kuɗi a can ka hole, saboda babu wanda zai hana ka, babu ma faɗa, to wannan shine ake nufi. Menene? Fa hijratu ila ma hajara ilaihi. To Allah zai kalli wannan niyyar ya hukunta shi da wannan. Amma in ka fita da niyyar cewa dan ka je ka samu dukiya da arzikin da zaka kula da iyalanka, ka tufatar da su, ka ciyar da su, ka cire su daga cikin kuncin da suke ciki, kai ma ka ɗauka ka tashi daga mutumin da al'ummar musulunci take taimaka masa, ka koma mutumin da yake taimakawa al'ummar musulunci. Kamar yadda muka sani, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce al-mu'minu al-qawi khairu min al-mu'min ad-da'if. Ya kasance kana taimakawa al'umma, ba kai ne al'umma take taimaka ma ba, ko? To sai zaman to kayi aiki nagari, in aka kalli manufarka mai kyau ce, za a baka lada. Kun ga aiki ɗaya ne, amma manufar da ta da bambanta ita ta ce ita ta sa kowa aka hukunta shi da hukunci daban-daban, ko? Ya ce wa man kana hijratuhu lidunya yusibuha aw imra'atun yankihuha, ya kasance manufarsa a tafiyar tasa dan ya je ya samu wata mace wacce ta ɗauke masa hankali, wadda zai je kila ma ta dilmiyantar da shi, kila ma ta ce ba za ta aure shi ba sai ya koma Kirista. Kun san ai an yi a tarihi, kuma ya koma. To kaga wannan, kaga ai ya bata rayuwarsa. To irin wannan ake nufi. Amma dan ya je misali ya yi tafiya ya samu wace mace, a ce baiwar Allah ce, mai addini ce, mahaddaciyar Qur'ani, mai addini ce, an santa, tana da matsayi, ba garin su ɗaya ba, ya je ya santa, ya sun taɓa haɗuwa a wani guri, ya je ya nemo aurenta a wani garin, kaga wannan ba za a ce yana cikin wannan ba. Don ku a hankalce man aka ce yana cikin wannan, a shaida dukanmu yawancin mutane da suka yi aure sun samu matsala, saboda ba kowa ne yake aure a garinsa ba, ko? To amma cewa aka yi manufar ake kallo, dan me zai aure ta? Saboda iya morewar rayuwar duniya da ya ji daɗin duniya, ya yi watsi da maganar manzan Allah da akan harkar auratayya, ya yi watsi da wannan, ko kuma a'a dan ya aure ta a matsayinsa ta mace dan su bauta wa Allah tare. Sannan ma da aka ce imra'atun yusibuha, imra'atun yankihuha, annakhu a nan zai iya ɗaukar ma'anar auren yanda yake a shari'ar musulunci, zai iya kuma ɗaukar ma'anar cewa ya je ya zina da ita. An gane? An gane? Saboda asali annikahu a yaren Larabci shine wat'ul mar'a, shine ka sadu da mace. To an bashi wannan sunan ne saboda ghalaba ala baqiyat mafahim alwannan, amma dama asali zawaj ake cewa. Asali zawaj ake cewa. Kasancewa zawajin ga abin da ake a lokacin da in an yi auren, ga manufar shine a sadu mace da namiji dan a samu 'ya'ya, to sai wannan sunan na nikah Ya zo ya rinjayi sunan azzawajin a gurin waɗansu. To da haka aw imra'atun yankihuha zai iya zamantowa ya aure ta saboda duniya ko kuma ya yi zina da ita ya hole. Kaga duk wannan manufa ce mara kyau. To amma idan ya aure ta saboda me? Saboda su bautawa Allah, ita ma mata ce ta gari, kaga baya cikin wannan maganar da ake yi. An gane? Aka ce fa hijratu ila ma hajara ilaihi, hijirarsa za ta kasance za a yanke masa hukunci bisa niyyar da yayi akan wannan hijirar. An gane? To shine abin da hadisin yake nufi. Za mu zo magana akan tarjamatul rawi. Mun yi ta a tarjamatul rawi, mun yi ta ba ko? Na manta ba mu yi ta ba, ya kamata a farkon hadisi za mu yi magana akan tarjamatul rawi. Arrawi, rawin wannan hadisin shine Umar bin Khattab radiyallahu anhu. Sunansa Umar bin Khattab bin Nufail al-Adawi. Umar bin Khattab bin Nufail al-Adawi ɗaya ne daga cikin manyan sahabbai, shine khalifa na biyu a al'ummar musulunci, kuma shine mutum na biyu a al'ummar musulunci. Duk wanda ya ce ma wani a al'ummar musulunci ya zo ya ce ga wani, ko da sahabi ne, a ce ya fi Umar bin Khattab matsayi, kuskure ne. Abubakar radiyallahu anhu shi kadai ne ya fi shi, daga shi sai Umar bin Khattab. A mu wannan aƙida ce yake, kuma addinin mu haka yake, kuma haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya dorar da mu. Dan haka ba wani wanda zai zo ya ga mana wata magana daban mu saurare shi. Kuma Umar bin Khattab radiyallahu anhu ya kasance mutum ne gwarzo, ya shahara da rashin tsoro da gwarzantaka. Shi yasa lokacin da ya musulunta ya bayyana wa mutane shi ya musulunta. Ko shi yasa aka ce lokacin da ya hijira, shi kadai ya hijira daga Makka zuwa Madina. Ko ya ce wanda yake so mahaifiyarsa ta zubda hawaye a kansa ya biyo shi, ba wanda ya bi shi, saboda mutane suna jin tsoronsa, saboda shi mutum ne jajirtacce wanda kuma baya jin tsoron, wanda kuma yana faɗar gaskiya duk inda ya je, ba yanda za a yi yadda da zalunci. An gane? A sannan Umar bin Khattab ya kasance khalifa, abin nan, khalifa rashid, shine khalifa na biyu a cikin khulafa'ur rashidun na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shine ya zamanto amirul mu'minin bayan rasuwar Abubakar radiyallahu anhu. A zamanin Umar bin Khattab aka karya daulatul Furs, ko aka kashe sarkin Farisa, aka ƙwace masa mulki, aka karya daulatul Furs, wacce take ita ce a gurin Iran yanzu, da kuma wani yanki na Iraki da wani yanki na Afghanistan wanda ake cewa da a Kufa, Khurasan, wayannan guraren. To du nan shine Furs. To Umar bin Khattab a zamaninsa aka buɗe wannan area, aka kai musulunci. Shi yasa 'yan Shi'a suka tsani Umar bin Khattab, duk wani abu za su ɗora wa Umar bin Khattab saboda shi ya karya daular Farisa. Umar bin Khattab radiyallahu anhu a zamaninsa aka fara amfani da tarihul hijri. Shine na farko da ya ga hijira a matsayin wani abu ne wanda ya faru na musulunci, wani hadath ne, wani abu ne wanda ya faru a tarihin musulunci mai kima, mai daraja, wanda yana ɗaya daga cikin dalilan da ya sa aka samu damar gina addinin musulunci ko a Madina. Shine sai ya ce mu ma tun da sauran al'umma suna gina kamar yadda sauran al'ummomi suke la'akari da tarihin wani abu mai matsayi da daraja a cikin tarihinsu, suke alakanta shi da duk abin da ya faru, su sa shi a matsayin tarihi. To mu ma za mu yi irin haka. Sai zama to daga lokacin da abin da ya faru ana danganta shi da hijira, qabla al-hijra ko ba'da al-hijra. Ko sai ka ji an ce tuwfiya as-sahabi fulan ba'da al-hijra bi 3 sinin, ko kamar yadda zai zo mu ga an ce Aisha radiyallahu anha ta rasu bayan hijira da shekara 58, waɗansu suka ce da 7, waɗansu suka ce da 3 ko. To haka Umar bin Khattab shi ya fara yawan. Umar bin Khattab radiyallahu anhu shi ya fara kawo tsarin a biyawa sojojin musulmai albashi, a ɗauki abu daga ganima a rinka biyan su albashi duk lokaci, a rinka yanke musu albashi. Shine aka ce ya ƙirƙiri dawawin. Dawawin su ne littattafai wanda ake rubuta aikin mutum, kowane mutum da soja a rubuta aikinsa, sannan akan wannan a yi la'akari da wannan a biya shi albashi. Kaga in muka zo muna magana akan siyasa, shugabanci, da yanzu za a zo a nuna mana cewa wayar da mu aka yi, ko muna da shi a tarihi, muna da shi a tarihi tun kafin shekaru da yawa, ko cewa Umar bin Khattab ya koya mana yadda za ka yi ka tafiyar da lamuran shugabanci. Daga ciki shine aka kirkiri yadda za a rubuta sunan kowanne ma'aikaci, a rubuta aikin da yake da lokacin da yake aiki, sai a rinka biyan sa albashi akan wannan. Yanzu ba shine tsarin gwamnati ba? A sannan Umar bin Khattab radiyallahu anhu a lokacinsa an yi futuhat da yawa, Kuma ya rayu, khilafarsa ina ga ta kai, in ban manta ba, shekara 13 ne ko shekara 10 ne, na manta takamaimai. Har daga ƙarshe shine Abu Lu'lu al-Majusi shine ya zo ya kashe shi a masallaci yana sallar asuba, yana jan mutane sallah kamar yadda aka sani. Na'am? Na? Yake shekara 10 ne ko? Yawa, 10 sinin, yawa 10 sinin, yawa shekara 10 yayi yana khilafa, har lokacin Allah ya karɓi rasuwarsa ta hanyar Abubakar, ta hanyar Abu Lulu al-Majusi da ya zo ya kashe shi, ya abin nan ya yi wata wuka ko ya kera wata wuka mai baki biyu ta musamman, ya farka wa Umar bin Khattab cikin sa, har a waɗansu riwayat ana cewa har hanjinsa ya faɗo, amma bai daina sallah ba har sai da ya suma a lokacin, sannan Allah ya karɓi ransa. Daman kuma mun san cewa Umar bin Khattab shahidi ne, dan wata ran suna kan dutsen Uhudu, sai dutsen Uhudu ya girgizi, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce uthbut, ya ce wa Jabal Uhud uthbut fa inna ma alayka nabiyyun wa shahidan, cewa akanka da akwai annabi ne da kuma shahidai guda biyu. Shahidan nan sune Uthman bin Affan da Umar bin Khattab. Shi ma Uthman bin Affan in ya zo a wata riwaya ta hadisi za mu ɗan yi magana a taƙaice a kansa idan ya kasance shine rawi. To a taƙaice wannan shine Umar bin Khattab. Na ba ku tarihinsa a taƙaice, tun da daman tarif bin rawi haka yake, takaitawa ake, ba magana za ka yi ba. Duk mutumin da yake so yana nan tarihinsa da yawa, kuma tarihin Umar bin Khattab tarihi ne wanda yake cike da amfani. A cikin tarihin Umar bin Khattab da akwai zance na siyasa, zaka koyi siyasar shar'iyya, da akwai zance na shine a cikinsa zaka koyi yadda zaka menene zancen shugabanci, zancen siyasa, zancen yadda zaka yi mu'amala da wata ƙasa idan ta zo ba taka ba, da zancen yadda zaka yi kai mu'amala da kafirai, zancen yadda zaka yi ka tafiyar da al'ummarka ta ciki. Duk yana nan. Umar bin Khattab ya yi ijtihadat da yawa ko saboda ya tafiyar da lamuran cikin gida ko. Umar bin Khattab a zamaninsa aka fa ya sa alhusba, mutanen da suke zazzagayawa a kasuwa a gurare, in sun ga mutum yana aikata ba daidai ba su hana shi ko. Har ya zamanto da akwai wata mata da ta kasance tana ba da umarni dabbarta a bata abincin da za ta cika ko kuma a hana nono fita daga cikin wannan dabbar don an kai ta kasuwa a zaci tana da nono. Umar bin Khattab ya musu faɗa ko. Da wata kuma wanda ta haɗa nono da ruwa ita ma don ya ƙara yawa don ta je ta sayarwa. Kaga duk asnaf ne na gash ko. Umar bin Khattab labari ya zo masa ya hana ta. To a lokacin sa aka fara kirkirar wannan alhusba din, wanda a ƙarƙashin sa ake samun al'amru bil ma'ruf wan nahyi anil munkar, mutane su rinka yawo a gari. Shine hizba da aka kuke ji ana yi, suna yawo a gari, in sun ga mutum yana saba wa Allah su hana shi, su faɗakar da mutum, su ɗora shi akan hanya madaidaiciya. Duk wani yana daga cikin ayyukan Umar bin Khattab radiyallahu anhu. Yana da kyau ɗalibin ilimi ya karanta tarihinsa, saboda tarihinsa cike yake da abubuwa masu amfani. A alsharhul ijmali mun yi wannan ko, za mu tafi kai tsaye zuwa ga fa'idodi. Fa'ida ta farko, malam ya ce mana inna madarul a'mali ala niyyati sihhatan wa fasadan wa kamalan wa nuqsanan wa ta'atan wa ma'siyah ko. Yace inna madarul a'mali shine dai maganar da ake yi cewa abin la'akari a wajen aiki shine niyya. Niyya ake la'akari da ita wajen yi wa aikin hukunci, aikin ya inganta ko bai inganta ba, ya yi daidai ko bai daidai ba. Sannan aikin an yi shi ne bisa da'a ko kuma ya kasance saban Allah ne. An gane? Duk lokacin da za a yi kalli wannan aikin sai an yi la'akari da niyya ko. Kamar yadda ɗazu na buga misali, tafiya maybe ma guri ɗaya za su je ko a mota ɗaya, amma kowa da manufarsa. Wannan manufarsa in ya je wannan ƙasar shine ya je ya samu kuɗin da zai kula da kansa. Wannan manufarsa shi kuma in ya je ƙasar ya samu kuɗin da zai hole ya saba wa Allah. To kaga guri ɗaya suka je, mota ɗaya, amma kuma kowa niyyarsa daban, kuma kowa hukuncin da za a masa daban. To shine abin da ake nufi madarul a'mal, niyya ita ce abin la'akari da kallo lokacin da za a yanke wa mutum hukunci akan abin da ya aikata. Yace annan niyyata shartun asasiyyun fil amal walakin bila ghuluwin fi istihdariha. Annan niyya shartun asasiyyi fil amal, cewa niyya sharaɗi ne na asasi, sharaɗi ne wajibi wanda a kansa ake gina aikin ko akan niyyar ake gina aikin, ko ba haka ba? Don haka shi yasa aka ce shartun asasi. Sai malam ya ce mana walakin bila ghuluwin fi istihdariha. Kun gane me ake nufi da bila ghulu? Mutum ya wuce gona da iri wajen yin niyya. Ya ake wuce gona da iri? Shine mutum ya ce sai ya yi talaffuzi da niyya ko sai ya faɗi niyya. Mutum Ya ƙudurta a zuciyarsa zai ɗauki dabbarsa ya yanka ta da manufar cewa saboda idi ne ya koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To sai ba zai haƙura da haka ba, sai ya zo wajen gidansa, ya zo daidai lambatun gaban gidansa, ya kwantar da dabbar, ya kalli alƙibla, kafin ya sa ya daba mata wuƙa ya ce nawaitu an azbaha hadhihi al-baqara li ajli yawm al-eid kaza kaza da kaza. To kaga wannan duk ɓata lokaci ne. Allah bai ɗora ma wannan ba. Allah yana kallon zuciyarka. Allah Ubangiji subhanahu wataala shi ya halicce ka. Ka kalli irin tafasil ɗin da details ɗin da Allah ya faɗa lokacin kafin a same ka har ka zo kai hankali. Allah ya ce ya khuruju min bayna sulbi wat tara'ibi. Me yake fitowa? Ruwan da shine asalin halittar ɗan adam. Ko Allah subhanahu wataala ya ce idan ya fara halittar ɗan adam, kana alaqatan thumma mudghatan thumma izaman thumma kasawna al'izama lahma, ko fa ansha'nahu khalqan akhar fa tabarakallahu ahsanul khaliqin. Ko Allah subhanahu wataala ya ce takhrujuna min butuni ummahatikum la ta'lamuna shay'a. Ko za ku fito daga cikin iyayenku ba abin da kuka sani. Ga Allah ya gaya ma asalinka, ga yinda aka same ka, Allah ya fi ka sanin ya kake. Sannan kuma ka zo ka ce sai ka yi wa Allah iya yi, ya ce ga abin da za ka yi, ka ce kai ga abin da ka ga dama za ka yi. Ko ba haka ba? Allah ya ce baya buƙatar, ba a buƙatar sai ka faɗi niyya. Allah ya san zuciyarka, ya san me a cikin zuciyarka, ko? To shi yasa ba a buƙatar sai ka yi talaffuzi bin niyya. Talaffuzi bin niyya abu ɗaya, abu biyu yake jawowa: ko ka aikata biɗa da zaka samu sako akai, ko kuma riya ta shiga ciki. Ko ka zo ka sa ihrami, ka zo gaban Ka'aba, ka ɗaga sauti, nawaitu an atamira liwajhi Allah azza wajal. To bai zama liwajhi Allah azza wajal ba tunda mutane suka ji. Amma ka kudurta a zuciyarka cewa kayi niyya za ka yi don Allah, to wannan shine niyya, shine ikhlas.
Abu Yasir Online Institute.
Kafar sadarwa wani waje ne da duk abin da kake nema za ka samu. Shin ko kuna da labarin nan da wasu 'yan shekaru ƙalilan komai zai koma kafafen sadarwa? Abin mamakin shi ne, duk da kasancewa abin da kake nema za ka samu, amma za ka ga abubuwan da suka shafi addinin Musulunci sun yi ƙaranci a kafafen sadarwa. Tambayar a nan shi ne, ta yaya mu ma za mu zuba abubuwan da suka shafi addinin Musulunci don cika gurbin da muka rasa a irin waɗannan kafofin sadarwa? Abu Yasir Institute wata kafa ce da a kullum take ƙoƙarin ilmantar da al'ummar musulmai da karatuttuka a fannuka daban-daban. Ina kira ga 'yan uwa musulmai maza da mata, kai har ma da waɗanda ba musulmai ba, da su yi gaggawan ziyartar shafukan Abu Yasir Institute Hausa, kai har ma da Abu Yasir Institute English, domin samun ingantaccen ilimi haɗi da tarbiyya da abubuwan da za su amfane ku duniya da lahira. Haka zalika, kina da dama, kana da dama gurin taimakawa, domin shi aikin alkhairi baya kaɗan baya yawa.
Abu Yasir makaranta.
Abu Yasir Institute, Knowledge and Development for All. Samar da ilimi da ci gaba domin al'umma.
Al'umma. Abu Yasir Online Institution.
Abu Yasir Institute ta zamani ta fito, muradin ta mayar da al'umma hanyar gaskiya.
Ku zo ga wani albishir.
Ina ɗalibai masu neman ilimi a ko'ina a faɗin duniya, maza da mata, yara da manya. Abu Yasir Institute ta shirya tsaf mun koyar da ku ilimin addini da na zamani. Akwai koyar da karatun Alƙur'ani, hadisi, fiqihu, karatun sira, koyar da ibada a aikace. Suna koyar da ilimin zamani kamar turanci, lissafi da chemistry da sauransu. Babu shakka makarantar Abu Yasir Institute suna da ƙayatattun shirye-shirye irin su Mene a Kai da shirin Duniya Makaranta, shirin Mata Tushen Al'umma, ta yani tarbiyyar 'ya'yana da kuma sanin tarihin al'adu na sassa daban-daban a ko'ina da ke faɗin duniya. Ku dai ku hanzarta domin samun ilimin addini da na zamani. Domin ƙarin bayani sai a tuntuɓa lambar waya +1 336 232 8438. Abu Yasir Institute, samar da ilimi da ci gaba domin al'umma. Kada ku manta ku danna subscribe da ƙararrawa, kana kuma ku yi like.
Abu Yasir Institute ta kowa.
Domin ba da gudunmawarku ko taimako, danna link ɗin da yake ƙasa cikin sashen description, ko ku bibiye mu a donation page ɗinmu. Allah ya amshi kyautatawarmu ya kuma datar da mu baki ɗaya, amin.
Abu Yasir Institute, ilimi da samar da ci gaba domin al'umma.